Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddarar rayuwa kashi na 38. Sawwama cikin sanyin jiki ta gaishe ta saboda ta ga yanayin yadda ta amsa wasu Hajiya gaisuwa. Ba tare ta amsa ba ta kai kallon ta ga Sawwama. Haka kawai gaban ta yi wata mummunar faɗuwa. Tsawon lokaci ta kasa ɗauke idanuwanta daga wajen Sawwama. Ita kanta bata san me take tunani ko kallo game da ita ba, balle kuma su Hajiya. Jin shirin ya saka Hajiya ta ɗago kanta ta dubi Hajiya babba. Sai ta ga Sawwama take kallo da wani irin yanayi wanda ba za ta iya kinta ta kowane iri ba ne. Juyawa ta ga Sawwama ta ga kanta yana ƙasa tana wasa da yatsun hannunta saboda ta fahimci cewa ita Hajiyan take kallo. Gabaki ɗaya jikinta ya sanyi, wani irin kunya da mutuwar jiki ya saukan mata. Jin yadda Hajiya ba ta basar da gaisuwarta, jikinta har rawa yake yi kaɗan. Hajiya ce ta katse shirin da faɗin, mata Abubakar ce da yake bata taɓa zuwa ba, kuma lokacin da kuka je ta'aziyya ba ku haɗu da ita ba, shi ya saka na zo da ita. Hajiya ba ta sauke ajiyar zuciyar da bata san na menene ba, ta kauda kanta gefe ba tare da ta amsa ba. Haka suka zauna tsawon lokaci, sannan Hajiya ta ce, Hajiya babba, idan kin amince mana za mu shiga sauran wajajen mu miƙa gaisuwar mu. Da hannu kawai ta yi mata alamu. Hajiya ta miƙe, su ma duka suka miƙe a sukwane suka fice. Sai da suka fita Aisha ta ja tsaki, za ta yi magana mahaifiyarta ta yi mata ido, sai ta yi shiru. Sai da ta ga ficewarsu sannan ta dawo da idanuwanta daga ƙofar da take kallo. Wace ce wannan yarinyar? Mata Abubakar. To menene a tattare ita da yasa ganin ta ya sanya ta shiga wani yanayi da faduwar gaba? Kai ina, ba ma dalilin ta ba ne faduwar gaba, kawai da ya zo akan gaba ne. Amma wani yarinya bata kai ta faɗin mata da gaba ba. Sai dai suka shiga mota, Hajiya ita ma ta ja ɗan guntun tsaki. Wato matan nan ba ta da kirki. Kirkiri sama mata gaida ta haka ta iya amsawa. Ko ɗan Muhammad ina ba ta yi wa magana ba. Nisa ta yi lokacin da suka iso ɗayan sashen na matan mai martaba. Shiga suka yi suka gaida ta, ta amsa cike da fara'a. Har ta ɗan jasu da hira sai wasa take yi wa Muhammad. Sun ɗan ɗauki lokaci ba kamar wajen Hajiya babba ba sannan suka fito. Sashen Hajiya Suwaiba suka nufa, ita ma ta saki fuska sun gaisa. Tana jan Muhammad da wasan kaka, shi da ke yana da kiwa ma firi zuwa wajenta. Bayan sun gama suka fita, suna fita Hajiya Suwaiba ta bisa da harara. Ta ja tsaki a fili ta ce, na gode wa Allah da bai yi ki a namiji ba. Da babu makawa sarauta ƙasar mu ke ce zaki. Allah ya raka taki gona. Aje can a kare a gidan miji ma kira. Sashen Umma suka nufa, sai kuma Hajiya ta dubi time ta ce, yanzu Abba mai martaba ya dawo sashen sa. Mu juya can. Dan na san gidan mu a nan ba mai karewa ba ce, idan na gama da shi sai mu dawo nan. Can sashen mai martaba suka nufa, ya yi farin ciki sosai da ganin su. Ya riƙe Muhammad yana ta yi masa addu'a. Yana faɗin Allah ya sa ka zama kamar mahaifinka, Allah ya ji kan mahaifinka. Addu'a sosai yake yi, wanda sai da ya sanya sama mata zubar da hawaye. Ita ma yi ta sanya mata albarka. Sun ɗauki lokaci a wajen har aka kira sallah. Mai martaba ya fita zuwa masallaci, shi kuma suka wuce masaukinsu. Suna shiga ciki, Aisha kamar wacce take jira, ta ce, Allah wannan Hajiya babba ta cika wulakanci. Hajiya kika inda ta share gaisuwa an ta Hafsa. Hajiya ta ce, bata kyauta ba, ni ma ban ji daɗin yadda ta yi ba. Amma ke ma kullum sai na kuɓe ki, nan fa ba kamar ko ina ba ne. Ita masarauta daban take, ba a sakin baki saka ka ta magana. Kowa da kika gan shi a nan na ciki na ciki ne. Sai da suka yi sallah suka ƙara sanya wa cikinsu abinci, sannan suka fito zuwa wajen Umma. A falo suka same su duka, Umma da Ummi sai Ruma. Bayan sun gaisa Hajiya ke tambayar jikin Yarima. Umma ta ce, to da sauƙi za a ce, amma jiki yana nan jiya yau. Hajiya cikin damuwa ta daga ta ce, Allah ya Allah mun roƙe ka, ka dawo mana da farin cikin mu, ka ba wa bawan nan naka lafiya. Ya Allah, muna roƙonka ka warware mana ƙullun zaren da ke tattare da ciwon wannan bawa naka. Su duka suka amsa da amin. Hajiya ta nisa sannan ta ce, tabbas Yarima shine farin ciki da walwalar wannan masarauta ga baki ɗaya. Ba mu taɓa tabbatar da hakan ba sai da jinya ta same shi. Tsawon shekaru kenan, amma har yanzu wani farin ciki ya kasa ziyartar wannan masarauta. Gabaki ɗaya zuciyoyi suna cikin kunci. Duhu ya sauko ya sauka a wannan masarauta, babu wanda yake jin daɗin ta. Allah ka dubi mu ka bashi lafiya. Hajiya ta matse kwalla sannan ta ci gaba da faɗin. Lokacin da Yarima yana da lafiya kowane ƙarshen wata sai na zo gida, saboda babu inda yake min daɗi kamar nan. Amma tunda wannan rashin lafiyar ta same shi babu inda yake min kunci kamar nan, san bana son zuwa. Umma ta yi murmushin yaƙi da ce, Yarima naki ne ai, ban ga wani abin da Yarima yake so da girmamawa fiye da ke ba. Yakan ce min mahaifinsa yake kallo idan yana ganin ki. Hajiya ta ce, ko lokacin da wannan abin zai faru, sai da ya kira ni cewa yana hanya, zai zo.
Ina ta shirin tarbarsa. Jin shiru bai zo bai sanya na kira wayarsa a kashe. Ke ma na kira ki kika shaida min ke ma yayi miki sallama akan zai tafi waje na. Umma ta ce, haka wannan zance yake. Amma kuma sai gashi ya dawo bai je ba, ya fasa zuwa. Tun daga lokacin na gane baya cikin hayyacinsa. Yace zai kwanta yana jin bacci. Tun da wannan baccin har yanzu bai sake samun hankalinsa ba. Yanzu haka sai ya kwanaki yana bacci. Domin har ma mun fi ganin masa sauƙin yayi baccin akan ya farka. Ta ƙara shi hawa yana zubo mata a kumatunta. Hajiya ta ce, wannan lamari akwai kullalliya a cikinsa. Mu dai Allah muke roƙo ya warware mana. Su duka suka amsa da amin. Umma ta jawo hannun Muhammad tana faɗin, yaron nan sak mahaifinsa, babu abin da ya baro nasa. Hajiya ta ce, eh, kamar an yi kaki an duba. Abubakar ne sak. Umma ta ce, Allah ya ji kansa ya masa rahama. Suka amsa da amin. Ta duba Sawama ta ce, wannan ce mata sako? Na ganta lokacin rasuwa da ke tsatse ne ba zan iya gane ta ba. Hajiya ta ce, eh, ita ce. Allah sarki. Sannu mijinki ya tafi ya baki da yarinta, mutuwar miji babu daɗi. Na taɓa na ji sai haƙuri. Ƙasa Sawama ta da kanta. Tana ji suna ƙara fama mata ciwon da ke cikin zuciyarta. Sun ɗauki tsawon lokaci suna hira, sannan aka kira magariba. A nan suka yi sallah har zuwa isha'i. Sai da dare ya raba sannan suka koma masaukinsu. Washe gari Sawama ba da ranta ya so ba suka sake komawa gaida Hajiya babba. Kamar yadda suka yi jiya hakan ma suka yi. Sai dai wasu wajen mai martaba ba, saboda yana da ganawa da mutanensa, sai yamma sa je wajensa. Wajen Umma suka nufa kamar jiya suka yada zango a wajen. Akai akai Umma ke shiga ta duba Yarima, saboda jiya da daddare jikinsa ya tashi. Suna zaune Aisha ta miƙe ta ce, Umma, zan iya shiga na duba yaya Yarima? Hajiya ta ce, bar ma je tare, bana son ganin Yarima cikin wannan yanayi. Yana ɗaga min hankali na. Umma ta ce mu je. Har sun fara tafiya Aisha ta juyo ta duba Sawama ta ce, An Hafsa, to mu duba shi, kya yi masa addu'a, ba san addu'ar da za ta yi tasiri a ciki ba. Miƙewa Sawama ta cike da faɗuwar gaban da bata san dalilinsa ba. A hankali take tafiya har ta riske su, suka nufi ɗakin da yake kwanci. Kwance yake yana bacci, a haka ba za a taɓa cewa yana da matsala ba. Da bata ji ana zancen baya da lafiya ba, to da sai ta ce baccin jin daɗi kawai yake yi, fatar jikinsa sheƙi kawai take yi, irin wacce hutu ya amshe ta. Da dukkan alamu wannan fata ta ɗauki lokaci bata ga rana ba. Ta tsara masa idanu tana kallonsa. Ba za ta taɓa cewa majinyaci ba ne a haka, domin babu alamun jinya a jikinsa. Kallonsa take yi tun daga sama har ƙasa. Ta tsaye da idanuwanta a yatsun ƙafarsa, sai kuma ta sake ɗago ƙwayar idanunta har zuwa zarazan gashin idanunsa. Sai take ganin kamar ta san fuskarsa a wani waje. A ina kenan to? Mutumin da aka ce ya ɗauki tsawon shekaru yana jinya kwance bai ma san wanda yake kansa ba, sai dai idan ya yi mata kama da wani wanda ta taɓa gani. Zama suka yi a gefen gadon da yake dukansu, ita kuma ta zauna a side drawer da ke jikin gadon. Ƙamshin turare ta ji mai masifar daɗi. Tun shigowarsu take jin wannan ƙamshin. Gabaki ɗaya rayuwarta sau ɗaya ta taɓa jin turare mai daɗin sa. Umma ta duba Hajiya ta ce, kin ga ɗan naki ko? Gashi nan yana baccin sa. Yanzu haka zancen da nake miki ya kai sati ɗaya na wannan baccin. Sai jiya da jikin ya taɓa shi, hakan ma bai buɗe idanuwa ba. Yanzu bai fiye farka sau ɗaya a sati ba. Kuma abin mamaki ba wata na'ura aka sanya masa da za ta taimake shi ba. Iko kawai na Ubangiji ne. Ko da ya tashi sai dai ihu kawai yake yi, banda ihunsa shekara da dama ban ji muryarsa ba. Hajiya ta ce, Allah ka dubi lamarin wannan bawa naka, ka ba shi lafiya. Su duka suka amsa da amin. A hankali Sawama ta farta, Allah ya yi masa ya ba shi lafiya. Umma ta dube ta ta yi murmushi sannan ta ce amin. Sun daɗe a zaune suna yi masa addu'o'i sannan suka miƙe da niyyar fita. Ita ma Sawama ta miƙe ta fara tafiya a hankali. Carab ta ji an cafke hannunta. A tsorace ta juyo ta dube shi. Idanuwansa suna kulle kamar yadda ta bar su, amma hannunsa yana riƙe da nata gam. Jan hannun ta yi a hankali, amma ta ji shi gam don ba riƙon wasa ya yi mata ba. Ɗaya hannunta ta sanya ta yi amfani da shi don raba hannunsa da nata, amma ko zo hannun bai yi ba. Ganin ba ta tahowa ya sanya Hajiya ta juya, ta yi mata magana, sai ta ga abin da yake faruwa. Ta kalli hannun sannan ta dubi Sawama, da sauri ta ƙaraso wajen. Ganin ta juya ya sa hankalin Umma ita ma ya kai wajen, har da su Ummi da Aisha suka juyo. A hankali Umma ta ce, ki yi haƙuri. Sannan ta sanya hannu za ta raba hannun. Gam ta ji hannun a riƙe. A fili ta furta, Yarima, Yarima, Yarima ka farka ne? Ta yi magana ne duk ta san cewa ba zai san me take yi ko cewa ba. Sakan mata hannunta Yarima kaji? Shiru dai bai motsa ba. A hankali ta sake kama hannun za ta cire. Da ƙarfi ya jawo ta ta faɗo kansa. Da sauri ta fara ƙoƙarin miƙewa, su kan mutanen ɗakin tsayawa kawai suka yi suna kallon ikon Allah.
Umma tsoron ta kai ya shaƙe ta kamar yadda ya taɓa shaƙe ta shekaran baya da suka wuce. Don haka da ita ta riƙo ta tana shirin ƙwato ta daga hannunsa. Kamar wanda aka tsikare shi ya buɗe ido, akan sama mai ya sauke su. Ita ma shi ɗin take kallo, idanun sai ya haɗu waje ɗaya. Murmushi ya saka mata, sannan cikin mamaki da al'ajabi ya furta, "Kin zo? Babu abin da suka yi miki?" Umma da ke tsaye a kansu sai da ta zauna da basu a ƙasa don tsananin mamaki. Rabin da ta ji muryar ɗanta yayi magana, an doshi kusan shekara 9. Hajiya ta ƙaraso da sauri tana faɗin, "Yarima, Yarima, alhamdulillah, kana ji na? Kana cikin hankalinka?" Kallon ta da alamun rashin sani a fuskarsa, bai kula ta bai juya ga Sawama ya ce, "Babu abin da suka yi miki?" Sawama sai ta yi amfani da wannan damar ta ce, "Eh, babu, sake ni na tashi na zauna." Da sauri ya kai kallon sa wajen hannunta da ya riƙe. Sannan ga ta kuma kwance a jikinsa. Sakin ta da sauri a fili ya furta, "Ki haƙuri." "Babu komai," ta ce sannan ta miƙe. Za ta zauna can gefe, ya saurin riƙe hannunta ya ce, "Ki zauna a nan, tsoro nake ji kasa sake zuwa su tafi da ke." Babu musu ta zauna don ita cike take da al'ajabi. Yanzu mahaifiyarta ta gama faɗin rabon da ta ji muryarsa ya fi shekara 8. Yanzu kuma gashi ne yana mata magana garau. Zarmi hankali, me hakan yake nufi kenan? Da kyar Umma ta iya miƙewa daga inda take, ta zo jikinsa ta rungume shi sosai, tana kuka tana yi wa Allah hamdala. Sai da ta gama kukanta bai kula ta ba, ta yi masa magana ya ƙi amsawa. Hankalinsa yana kan Sawama gabaki ɗaya. Daga ƙarshe ma hannunta ya sake kamawa, ya riƙe gam kamar wacce za a ƙwace ta. Kowa ya masa magana a ɗakin ya ƙi kulawa, ko ɗagowa baya yi ya dube su. Ita dai Sawama ita kanta ba za ta ce ga halin da take ciki ba a yanzu. Ta rasa abin da yake faruwa, gabaki ɗaya ta kasa gane komai, kanta ya kulle. Umma ta ce wa Ruma ta kira mai martaba. Da sauri ta shige ta shiga mota, lokaci kalilan ta isa sashensa. Ba tare da an tsayar da ita ba, aka bar ta shige, sai da ta zo shiga falon da yake a zaune. Sannan aka yi mata iso. A falon ta samu Hajiya babba, shi yasa bata gigin sanar da mai martaba abin da yake faruwa ba. Ganin ta burkice ya sanya mai martaba ya ɗauka jikin ya tashi ne. Don haka ya bi ta suka wuce can kai tsaye. Hajiya babba ko ta ji daɗin wannan lamari, domin ita ma a zatanta jikin ne ya tashi, shi ya saka aka zo neman mai martaba. "'Yan wahala," ta faɗi bayan fitan mai martaba. Ta riga da ta san wahalar da kansu kawai suke yi. Amma Yarima ba zai taɓa samun lafiya ba. Sashen ta koma saboda ta san idan jikin ya tashi mai martaba ya tafi, to a can yake raba dare. Abin da ya je ya samu ya sha bamban da abin da ya yi tsammani. Mai martaba ya yi murna wannan canji da aka samu daga wajen Yarima, Halifa kuma. Amma sai dai abin da ya kasa sani shine, menene alakarsa da Sawama? Menene alakarta da ciwon Yarima? Da yana kallon ta kaso 50 daga ciwon da suka shekara 9 suna magani, bai kawo ba sai yanzu. Mai martaba ya je ta ɗayan gefen, ya zauna ya ce, "Yarima, yaya jikin naka? Kana ji na? An ce ka yi magana, ni ma ka yi min magana na ji." Yarima ya kalle shi sannan ya juya ga Sawama ya ce, "Kar ki kula su. Mugayen mutane ne za su cutar da ke." Sawama ta girgiza masa kai ta ce, "Ba mugaye ba ne, kuma ba za su cutar da kowa ba. ‘Yan uwanka ne, idan sun yi maka magana ka amsa musu." Dago kansa ya yi dubi Umma, da sauri ta zauna a kusa da shi ta ce, "Eh, eh Yarima, mu ‘yan uwanka ne, ba za mu cutar da kai ba. Ni mahaifiyarka ce, ni na haife ka. Kalle ni ka yi min magana ko zan ji daɗi." Kallon Sawama yayi yana so ta gaskata masa zancen. Kai ta ɗaga masa alamin eh da gaske ne abin da Umma ta faɗa. Murmushi kawai yayi wa Umma, mai martaba ya ce, "Yarima, kallo ni nan, ka gani ni waye?" Ya juya wajen Sawama ya ce, "Wannan fa, shi ma ba mugu ba ne?" Sawama ta ce, "Eh, ba mugu ba ne." "Waye shi?" Ya tambaya. Shiru tai don bata san menene alaƙarsa da mai martaba ba. Mai martaba ya ce, "Ni kakanka ne, ni ne mahaifin babanka." "Ina baban nawa?" Ya tambaya. "Allah ya yi masa rasuwa." Jijjiga kai kawai yayi, hannunsa yana cikin nata, fir ya ƙi sakinta. Tagumi kawai ta da ɗayan hannun tana kallon ikon Allah. A jiya zuciya ya soke ya ce, "Ashe ba masu cutarwa ba ne. To amma mutanen da suka kama ki ina suke?" Sawama da bata san amsar tambayarsa ba, ta yi shiru kawai tana kallon sa. Duk cikinsu ma babu wanda ya san abin da yake nufi. Mai martaba ya ce, "Ku zo mu je waje, na gano wani abin dangane da abin da yake faruwa yanzu." Ya ce wa Sawama, "Ki ya guri ki zauna a nan, yanzu za mu shigo." Kai kawai ta gyaɗa musu. Umma ta ce, "Kana ganin babu matsala idan an bar su kaɗai?" Ya ce, "Babu komai." Fita dukan suka yi, yana ganin sun fice ya sake riƙe hannunta da ƙarfi ya ce, "Ki haƙuri kin ji? Ba zan sake bari wani abin ya same ki ba. Ba zan saki hannunki ba." Sawama kallonsa kawai take yi, ta rasa abin cewa. Suna fita mai martaba ya dube su ya ce, su sallami duk 'yan aikin da suke ciki.
Babu ɓata lokaci duk wasu masu hidima da sashen Umma aka sallame su. Ya rage saura Umma da Ummi da Aisha da Hajiya da Ruma da shi kansa mai martaba. Ya dubi Umma ya ce, "To, alhamdulillah. Ina ga ciwon Yarima ya kusa zuwa ƙarshe. Din yanzu zamu iya cewa kaso 50 cikin 100 na matsalar ta kau, tunda har yayi magana, kuma alamu ya nuna ya san me yake yi. Amma sai dai wannan yarinya ita ce kaɗai a cikin tunaninsa da rayuwarsa. Dole akwai wata alaƙa da ta taɓa haɗa su. Akwai alaƙa mai ƙarfin gaskiya tsakanin wannan lamari. Mun daɗe muna magani Allah bai kawo sauƙi ba, ashe sauƙinsa yana gare ta. Sai yanzu Allah ya turo mana da ita. Ba shakka sun san juna kafin wannan abin ya same shi." Hajiya ta ce, "Abba, bana tunanin haka. Saboda har yanzu ko shekara 21 ina tunanin bata ida rufawa ba. Haka lokacin da wannan abin ya faru kenan tana ƙaramar yarinya. Kuma bata taɓa zuwa nan garin ba ko da sau ɗaya. Zan yi mamaki idan aka ce sun san juna." Mai martaba ya ce, "Yanzu ki shiga ki ji ta bakinsa." Miƙewa ta don cika umarnin mahaifinta. Bayan ta shiga kamar yadda ta bar su, haka ta tadda su yana makale da ita. Zama ta a gefen Sawoma, ta dafa ta cikin kulawa ta ce, "Hafsatu, ki yi haƙuri da abin da yake faruwa." Murmushin ƙarfin hali kawai Sawoma ta yi, sannan ta ce, "Babu komai." Hajiya ta ce, "Hafsa, ko kin san shi ne?" Sawoma ta yi shiru, sai kuma ta girgiza kai ta ce, "Ban san shi ba Hajiya." "Amma ki yi tunani, ba ki taɓa ganin sa a wani waje ba?" Sawoma ta ce, "Ban taɓa ganin sa ba, ni ma sai da ni tunanin haka, amma ban taɓa ganin sa ba." Hajiya ta ce, "Ikon Allah kenan. Shi kaɗai ya san abin da yake kulla a cikin wannan lamarin." Zuwa ta sanar da mai martaba yadda suka yi. Mai martaba ya ce, "To, ita ma ba ta da amsar wannan lamari. Yanzu haka amsar da za ta warware wannan abu tana wajensa. Dan shi kam tabbas ya santa, ainihin da yake yanzu ba za mu samu amsa ba. Amma mu ci gaba da addu'a, sannan za mu ci gaba da magani, ba za mu tsaya ba har mu ga yadda Allah zai yi da mu. Sannan ba sai na faɗa muku ba, bayan mu da muke nan ba na son wannan zancen ya fita ko ina. Yanzu ku koma ciki, saboda zaman ta a haka za ta ji babu daɗi, har mu yanke abin yi." Mai martaba ya tafi ransa cike da jin daɗin wannan hali da ya ga jikan nasa a ciki. A haka suka koma suka same su. Yana na riƙe da ita. Ya duba Sawoma a hankali ya raɗa mata, "Yunwa nake ji." Umma da ke gefensa ta ji abin da ya ce, da sauri ta miƙe da kanta, ta yi dining ta ɗebo masa abincin da aka jera musu don yin dinner. Ta ɗauko shi a filet jikinta har rawa yake yi, ta zauna a gefensa. Ta ɗauki spoon ta ɗeba abincin sannan ta kai bakinsa. Ba tare da gaddama ba ya buɗe bakin ta zuba masa. A hankali yake ci tana ba shi har ya ƙoshi. Bayan ya gama ya dubi Sawoma ya ce, "Ba kya jin yunwa ne?" Murmushi kawai ta yi bata ba shi amsa ba. Hajiya ta dubi Aisha da Ruma ta ce, "Ku kawo mana abincin ga baki ɗayan mu nan sai mu ci." Suka miƙe suka ɗebo abincin. Sawoma kasa ci ta yi sai da Hajiya ta yi magana, ta ɗan tsakura kaɗan ta bari. Muhammad dama shi kam yana jikin Hajiya, ita ta bashi har ya ƙoshi. Ya saba da ita sosai, hakan ya saka bai nemi zuwa wajen mamarsa ba. A nan suka raba dare, murna da farin ciki bai basa sun iya rantsawa ba. Barin ma Umma da take ganin kamar idan ta tafi zai sake komawa bacci. Sai da bacci ya ɗauke shi sannan Sawoma ta samu ta zare hannunta. Wani ɗaki da ke cikin sashen suka kwanta, amma bata iya bacci ba. Tunanin abin da ya faru da kuma wanda yake shirin faruwa kawai take yi, amma ta kasa gane komai. Domin ƙwaƙwalwarta ta tsaya cak ta daina wani lissafi. Tashi dai ta ɗauro alwala ta ci gaba da sallah. A kunnenta aka kira a salatu. Har aka kira sallah ta yi raka'atan alfajar, sannan ta gabatar da sallah asubahi, sai a sannan bacci ya ɗauke ta. 7 na safe Yarima ya tashe su, yana neman inda take. Aisha ta zo ta tashe ta. Ta je ta samu halin da suke ciki, yana ganin ta kuma sai ya lafa. Breakfast ɗin maki yayi kowa ya bashi sai ita zalla. Haka suka wuni a zaune, ta gaji da zama, ji take yi kamar ta fashe da kuka. Da ita kaɗai ce a ɗakin ta san kuka za ta saka ta yi mai isarta. Yanzu ma ta ƙi magana domin tana ganin idan ta fara kuka ne zai ƙwace mata. Wai me ke shirin faruwa da ita ne? Menene haɗin da wannan Yarima da baya samun nutsuwa sai idan tana waje? Zuciyarta a zazzalar ta kawai take yi, ji take kamar ta yi tsuntsu ta koma gida. Dan ba za ta iya zama irin wannan zaman maras makama da alƙibla ba. Wanda su kansu ba su san me suke ciki ko wani hukunci za su yanke ba. Kwanan su huɗu a garin, amma ga baki ɗaya garin ya ishe ta. Damuwar ta kawai ta ganta a gida. Hajiya kanta ta fahimci hakan. Shi ya saka ta yanke shawarar kwana 5 kawai za su yi su koma. Hakan yana nufin saura kwana 1 kenan. Hajiya san ba ta son ganin da cikin yanayin damuwa irin haka. Ta lura idan suna zaune, ita shiru kawai take yi tana tunani. Idan aka sako ta cikin zance sai ta yi murmushin yaƙi kawai. Yarima kuma ga baki ɗaya ya haɗa da sakat, kuma baya taɓa yi wa kowa magana sai ita.
Baya sakewa da kowa sai ita. Idan ta bar wajen ya riga masa tijara kenan. Ba ta samun lokacin kanta sai dai idan yayi bacci. Hasu Umma haƙuri kawai suke bata domin sun san ta takura da yawa. Amma babu yanda za su yi. A ranar Hajiya ta sanar musu cewa washe gari za su koma, don kuma sai hankalinsu ya karkato kan lamarin. To idan suka tafi wani hali Yarima zai kasance a ciki? Karfa koma gidan jiya. Su kansu shaida ne, baya taɓa yadda ya zauna waje idan ba ta wajen. Kuma har lokacin bai saki jiki da kowa ba sai ita. Yaya za su yi kenan? Menene mafita? Yanzu yanzu ba su hango mafitar ba, amma da a ce za su ƙara koda wasu 'yan kwanaki ne, tabbas za a iya samun mafita. Hajiya zaune a gaban mai martaba, kanta yana ƙasa. Bayan sun gama gaisawa sannan ta ce, "Abba, dama na zo na sanar da kai ne cewa gobe idan Allah ya kai mu za mu koma gida." Mai martaba sai da ji gabansa ya faɗi, a tunaninsa za su ɗan kwana biyu. Shiru yayi sai can ya ce, "Ba za ku ɗan ƙara wasu kwanaki ba? Tunda kin ga yadda lamarin ya kasance, kada ku tafi kuma abu ya zo ya ɓaci. A zo a koma gidan jiya. Zuwa yanzu ba mu da wata mafita, amma na san idan kuka ƙara kwanaki, tabbas za a nemo mafita." A jiya zuciya Hajiya ta soke sanan ta ce, "Abba, ni ma na so na ƙara kwanakin, tunda dama ba da niyyar kwanakin na zo ba. Kenan na so na fa haka. Amma Abba, Hafsatu tana takura matuƙa, tana cikin damuwa. Ganin ta a wannan yanayin baya yi min daɗi, Abba. Kan garin son zuciyar mu ita kuma mu tauye ta. Tunda mijinta ya rasu ne mata alƙawarin ba ta farin ciki daidai gwargwado. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya saka na zo da ita nan. Kar ya zama ni ban ba ta farin ciki ba kuma na saka ta a damuwa. Ba ta jin daɗin zaman nan. Idan muka koma can duk wani abin da ake ciki sai a yanke." Ta yi magana yadda mai martaba zai fahimce ta sosai. Don haka bai ja zancen ba. Mai martaba ya nisa sannan ya ce, "Haka ne, magana kin yi tunani mai kyau. Shi ne yanzu ku je, insha Allah za mu san abin yi." Hajiya ta yi masa godiya suka yi sallama, da faɗin gobe za ta zo yi masa sallama. Sau majin za su tafi washe gari ta ji daɗi sosai, sai take ganin kamar gobe ma ba za ta yi ba. Washe gari jirgin ƙarfe 12 suka biyo suka dawo gida, sai a sannan Sahoma ta ji sanyi a ranta. A gidan Hajiya suka wuni zubar, sai yamma likis kafin nan ta saka direba ya kai ta da Muhammad da tsarabar da suka zo da ita. Babu wanda ta bawa labarin abin da ya faru a gidan, ta ci gaba da rayuwarta kamar yadda ta saba. Amma sai dai wani abu guda ɗaya shine tausayin Yarima take ji a ranta. Ko menene ya same shi ya kwanta ciwo haka tsawon lokaci? Menene alaƙarta da shi wacce ita bata sani ba? A iya tunanin da ta yi, amma bata san wani abin da ya taɓa haɗa ta da shi ba. Nisa wata sannan a fili ta ce, "Allah ya baka lafiya," don har cikin ranta tana tausayin sa. Yarima ya sake shiga wani hali, a hankali a hankali ciwon yake dawowa, yana so ya koma kamar na baya. Mai martaba, Ummu da sauran hankalinsu ya tashi ganin abin da yake shirin sake faruwa. Mai martaba ya riga da ya gama yanke hukunci cikin zuciyar shi, sai dai haƙin zuwa yanzu bai faɗa wa kowa ba. Bayan ya zo ya duba jikin Yarima, ya fito falo ya samu su Umma suna zazzaune suna kallon sa, gabaki ɗaya suka miƙe. Shi kuma ya zauna akan kujera, sannan suka zauna a ƙasa. Ya rufe sa zuciya cike da damuwa ya ce, "Ga dukkan alamu abin da bana so shine yake shirin sake faruwa. Jikin Yarima yana so ya sake dawowa kamar na baya. Ba mu da tabbacin abin da yake faruwa game da waccan yarinyar Sauhuma. Amma ina da yaƙinin cewa akwai wani abin da yake kulle tsakanin wannan ciwon da kuma ita yarinyar. Ba mu sani ba ko Allah ya rubuta cewa warakarsa na tare da ita. Shi yasa tsawon lokaci muka yi ta neman magani Allah bai yi ba. Amma gashi a mintuna kaɗan da haɗuwarsa sai Allah ya nuna mana ikonsa. Yanzu gashi ta tafi, abu yana so ya dawo." Shiru ya sannan ya ci gaba da magana. "Na riga da na yanke hukunci cikin raina. Amma ya zama dole na shawarce ku matsayinku na mahaifansa. Zan tafi da kaina can garin na nema masa auren wannan yarinya, domin hakan shine kawai mafita. Alhamdulillah, to in tsakar gida, nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 39. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a group groups ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.